Assalamu alaikum. Tsarin farko mu ansa cikin aminci, sai mu dora da batun. 15 ga wata a fara gasar La Liga, 16 ga wata wurin Juma'a Manchester United a filin wasa na Old Trafford su da Fulham su buɗe gasar cin kofin Premier shekara ta 2024-2025. Daga nan lissafin sabuwar kaka sai ya fara. Manchester City su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Anthony Taylor shine zai busa wasan. Liverpool za su gwabza su da Ipswich, Arsenal su da Wolves za su karɓi bakunci a Emirates. Athletic Club ne za su buɗe La Liga su da Getafe ƙarfe 6 na yammacin 15 ga wata. Ranar Alhamis idan kun gane lissafin, wurin Juma'a Manchester United su buɗe Premier. Kafin 15 ga watan zuwa 16, 14 ga wata a can Poland, mutanen 'yan Apollo 15 za su gwabza su da Atalanta masu kofin gajiyayyun nahiyar Turai. Gwabza tsakanin 'yan tagwayen zakarin nahiyar Turai masu kofin gajiyayyu hamma da na zakarin nahiyar Turan. UEFA Super Cup a wannan lokacin zamu gani zuwa gobe lissafin nasu zai kare da batun. Idan ba ku bi ni bashi ba, kakar da ta gabata 2023-2024, Real Madrid su suka tafi da kofin zakarin nahiyar Turai da La Liga. Barcelona sun yi zero season, abin babu daɗi. Arsenal su ma hakan take as usual, in ji 'yan teburin faɗa yanka. Mungon da suka tsallaka rijiya da baya sun kare da sarka, an buɗe kasuwar 'yan wasa zuwa nan lokacin kan gaba. Manchester City ta lashe gasar cin kofin Premier karo na huɗu a jere kenan, sai ya kasance na farko a tarihin ita gasar ƙungiyar da ta lashe su huɗu a jere. Wa Pep Guardiola sai mu ce masa san barka. 10 ga watan Agustan da muke ciki idan kun gane lissafin, kwanaki ukun bayan da suka shiɗe wa Pep Guardiola, sai ya kasance ya fara kakarsa da kofi Community Shield bayan doke Manchester United. Sancho da Iban su suka zuba musu da penalty, Erik ten bai fara da nasarar kofi ba. Sai ya kasance lissafin wasu sun ɗauko bayan zan ɗan wasa Dila da Mazraoui daga ƙungiyar ƙwallon kafan ta Bayern Munich suka fara lissafi akan ƙungiyar. Cewar in dai har ƙungiyar da ta lashe Community Shield a gasar cin kofin Premier wa lissafin sabuwar kaka shekara hudun da za a ɗauko baya, ba ita ce take lashe gasar cin kofin Premier ba, hasali ta kan karewa a lissafin barbacewa ko kuma a zango na ƙarshe. Daga lissafin su shine akan ɗan wasa Delay na ƙungiyar ƙwallon kafan ta Bayern Munich, in dai har ya shiga sabuwar ƙungiya a wannan kakar da ya shiga ƙungiyar yake lashe league tare da wannan ƙungiyar, hakan na nufin zai iya lashe gasar cin kofin Premier a kakarsa ta farko domin jaddada tarihin kansa. Bayanin a fayyace, kada ku ce na jika dogon lissafi. Wa lissafin Manchester City da suka lashe Community Shield, duk ƙungiyar da ta lashe wannan kofin ba ta samun damar cin gasar cin kofin Premier wa lissafin shekarun bayan da suka gabata idan kun ɗauko tsarin. Wa shi ɗan wasa Dela da ya zo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a sabuwar kakarsa, ba mamaki ka iya lashe gasar cin kofin Premier, duba da kariyar ɗan wasan tana tafiya akan hakan ne wa sabuwar kungiyarsa inda ya je a kakar farko yake lashe league tare da ita. Wa Bundesliga, bayan an kare kaka wa Bayern Munich abin babu daɗi, Harry Kane as usual ya yi zero season. Bayer Leverkusen su suka lashe wannan gasar, sai ya kasance sun rasa damarsu a wasan ƙarshe na gasar cin kofin gajiyayyu, Atalanta suka doke su, Lukmanu Mai Lakuna in ji ya malashi idan kuntuna. Shine ya hat-trick a wannan wasan, sai ya kasance ya kafa tarihi na kasancewa dan wasa na farko dan Afirka wanda a wasan ƙarshe na European Competition ya samu damar cin kwalakwale guda biyu sama da hakan. Sai ya kasance shi guda uku ya ci, abin san barka, wannan zai kasance abin tuna a rayuwarsa. Bayan kare kakarsu da yawan cin kwalakwale a gasar cin kofin Premier sama da kowace ƙungiya da nasarar yin clean sheet, sai ya kasance sun kare babu kofi wa Manchester City su suke na ɗaya, Arsenal ita ta na biyu a gasar cin kofin Premier. Wa wannan kakar suna so su ga sun yi wani abin mu gani domin kawo wannan kofi wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafan ta Arsenal. 'Yan O2 suka ce once a Gunners, always a Gunners. A wannan lokacin sai suka fara da siyan dan wasa Calafiori. Bayan wannan sun tafi neman dan wasa Mikel Merino. Zuwa wannan lokacin babu wata cinikayya da suka yi bayan Calafiori. Lissafin sabon mai horarwar ƙungiyar ƙwallon kafan ta Liverpool Arne Slot domin kawo daidaito bayan barin Jurgen Klopp, ya ga cewa shi ma ya wada muku zo mu gani domin a jinjina masa. Wa Jurgen Klopp ya tafi yaban ƙungiya a kyakkyawan hali, sai ya kasance fatansa shine ya ga ya samar da kyakkyawan sauyi da lissafin tafiya da wasu 'yan wasa har ma ya ba da damar sai da wasu. A wannan lokacin sai ya kasance ya yi duba dan wasan Real Sociedad Martin Zubimendi domin ya kawo sa ƙungiyar. Daga ƙarshe dan wasan sai ya ce bai amince ba, burinsa shine ci gaba da kasancewa Real Sociedad, duk da cewa ya kasance Liverpool din ta bashi albashi sama da wanda yake samu ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Sociedad, kusan linki biyun abin da suke bashi, amma da ƙarshe sai ce shi yana zaman daren Espanya. Mu dawo lissafin nama kan ƙungiyar ƙwallon kafan ta Chelsea, daga nan sai mu alakanta su da La Liga. Zuwa wannan lokacin sai mu tsallaka zuwa Barcelona, batu akan Nico Williams da Inaki Williams, 'yan uwan juna masu burin buga European competition tare. A wannan lokacin kun san Dani Olmo shine sayayya farko wa Hansi Flick a ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Barcelona. Batuna akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea zan dora. Kan gaba kan bayan abin da ke faruwa ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Chelsea domin gyara, ya kasance sun sallame mai horar wasu. Enzo Maresca shine mai gurbin sa ya kasance sabo a wannan lokacin, da fatan ya zo wani abin ku zo mu gani.
Duk da cewa suna buƙatar ɗan wasan gaban da zai taimaka musu, sun leƙa Napoli domin kawo ɗan wasan Najeriya Osimhen. Sai dai burin da Napoli take da akan ɗan wasan, Chelsea tana lissafin me zai je ya dawo domin gujewa lissafin financial fair play, kada su fuskanci hukunci ko kuma a cire musu maki a gasar cin kofin Premier, abin babu daɗi. Conor Gallagher, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, bayan amincewa zai canza shekara zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Ɗan wasa Julian Alvarez na Manchester City tuni ya kammala komi, ya kasance halattaccen ɗan wasan Atletico Madrid zuwa wannan lokacin. Washi ɗan wasa Gallagher, bayan sun amince da ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Atletico har ma da Chelsea, an gama lissafi, su ma sun su ɗan wasa Omar Riyodi. Idan kun tuna da lissafin wannan, sai ya kasance an samu ɗan banci a wannan lokacin. Dan wasa Gallagher, bayan shafe kwanaki 5 a ita Spaniya a cikin hotel wa lissafin yadda kakar tasa za ta fara ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Atletico Madrid, sai dai cinikayya bata kammala tsakanin ƙungiyoyin guda biyu ba, duk da cewa ita Chelsea a wannan lokacin ta nuna sha'awarta akan ɗan wasa Joao Felix domin su dawo da shi ya bada gudunmawa. Rashin samun matsaya tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, hakan sai ya shafi cinikayyar ɗan wasa Gallagher. Chelsea sai ta buƙata da ya dawo London domin ya ci gaba da ɗaukar horo ko da 'yan under 19 ne kafin zuwa wani lokacin. Idan an kammala cinikayya sai ya tafi ƙungiyar ƙwallon kafan ta Atlantico, sai dai hakan bai shafi cinikayyar su ba. Wa lissafin su sune idan har ya kasance an kama da lissafin Joao Felix, Atletico Madrid na fatan a bata euro miliyan 50. Idan hakan ta samu, sai ta biya da kuɗin ɗan wasa Gallagher. Su ko Chelsea suna buƙata a cinikayya a bambance. Zuwa wannan lokacin da zamu iya cewa komai ya dakata, sai dai yadda ta kaya tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. Agent ɗin ɗan wasa Joao Felix yana London domin ya bada gudunmawa ɗan wasan Idawa zuwa Chelsea. Haka zalika da shi ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ke nema, Manuel Ugarte, domin ya ga ya kammala. Agent ɗin da yake wakiltar ɗan wasa Joao Felix, haka zalika shi ke wakiltar ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ke nema, Manuel Ugarte, zuwa wannan. Bayan kammala cinikayyar ɗan wasa De Ligt da Mazraoui, Manchester United ta miƙa ɗan wasa Wan-Bissaka zuwa West Ham. Kammala cinikayya akan kuɗi euro miliyan 15, canja shekara zuwa West Ham ɗan wasa Wan-Bissaka. A wannan lokacin ya kasance ɗan wasan West Ham. West Ham ɗin na sauye-sauye bayan sauyin mai horarwa, har ma sun ɗauko ɗan wasa Füllkrug, ɗan asalin ƙasar Jamus, ya baro Borussia Dortmund. Idan mun dawo lissafin La Liga, sai mu ɗora da Barcelona a ƙoƙarin da suke na ga sun kawo Nico Williams. Zuwa wannan lokacin Bilbao da ƙulle-ƙullenta, ɗan wasan ya ɗaga riga mai namba 10, sai ya kasance cinikayya ta yi ƙasa, waƙa a bakin mai ta tafi daɗi. Jarida suka samu daga cikin gida kan cewa ɗan wasan ya amince zai zo Barcelona daga shi president ɗin ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona, Laporta. Duk da cewa Deco bayan ya dawo daga Leipzig, bayan ya kawo Olmo, sai ya kasance shi Laporta shi yake buƙatar wani abin ku zo mu gani. Sahalewar da suka samu daga ɗan wasa Nico Williams da fatan zai zo ƙungiyar kafa a wannan kakar, sai ya kasance kuma daga baya an ga ya ɗaga namba 10 a ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bilbao. Lissafin nasu sai ya canja daga nan. Suna ta ƙoƙarin su maye gurbin Sheban domin su kawo kyakkyawar dama wa Hansi Flick. A wannan kakar ba mamaki Kingsley Coman ko kuma Luis Diaz na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Haka dai da lissafin kowace ƙungiya a kasuwar cinikayyar 'yan wasa domin neman tsira wa sabuwar kakar shekara ta 2024-2025, sai mun haɗe a comment section da lissafin wani gurbi ne ko kuma wani ɗan wasa ne kake buƙatar ga ƙungiyar ka ta siya.